Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Masha Allahu. Yanzu yanzu saurari tsokacin Sheikh Lawan Abubakar Triumph bayan zaman muƙabalarsa a jiya Litinin inda ya yi nasara. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne aka yi zaman muƙabala da Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda aka buƙaci da ya kawo hujjojin da yake tunanin zai iya kare kansa, ya kawo kuma ya nuna a ina aka ce ba a haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kaciya ba, kuma haka zalika a ina aka ce bai zo da kwalli duniya ba. Inda cikin hukuncin Allah Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya yi firi, ma'ana dai duk wasu tuhume-tuhume da ake a kansa ya kare kan nasa, inda yanzu za ku ji tsokacin nasa bayan kammala muƙabalar, inda ya yi jawabi daki-daki da saƙonsa ga gwamnatin Kano da kuma kwamitin shuhuran da suka gudanar da abin. Ga kuma saƙon nasa, ku saurara.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika an cimma kyakkyawar matsaya ta yadda na fito da bayanai na fili, waɗanda ba su fahimce ni ba suka fahimce ni, waɗanda da ba su ma ji ba, ba su ma san me ake tattaunawa a kai ba, wani ya ji ga wani ne kawai aka ɗora su. Yanzu insha Allah na san za su samu cikakkiyar waraka da cikakkiyar fahimta. Sannan hatta waɗanda suka yi abubuwa wanda wani zai iya zamowa kamar ta ɓangare na fatanci ne, to na san insha Allah idan sun yi ne tsakaninsu da Allah bisa ga ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, to yanzu za su ga gaskiya ɓaro ɓaranta. Ba za ka iya hana ɗan adam ya kuskure ba, ɗan adam ɗan adam ne, wani kuskuren nasa ma garin neman daidai ne. To amma alkawarin Allah ne, duk mutumin da yake neman gaskiya, to ko da ya kuskure mata, shi kuma Allah zai ga kyakkyawan niyyarsa, zai nuna masa gaskiya. So da haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce ya fito da gaskiya domin mutane su fahimce ta, sannan kuma mutane su rinka gane duk lokacin da aka samu takaddama irin wannan ta ilimi, to hanyar ilimi ita take warware ta, amma ba hanyar zage-zage ko abu makamantan haka ba dai marasa daɗi. Kuma wannan yana nuna ba komai ba ga waɗanda suka yi dan Allah, to wannan yana nuna maka irin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a zukatan bayan Allah, wanda kuma haka ya kamata ya kasance. To amma dai tare da haka, kamar yadda na faɗa, Qur'ani ne ya samu akan ka'ida, duk lokacin da labari ya zo maka a kaikaice, to ka bi sawu, ka bi diddigi, domin kar ka je ka shiga haƙƙin ɗan uwanka ba tare da ka sani ba. Waɗanda suka yi wasu abubuwa bisa ga kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mu baki ɗaya. Ni dai duk abin da ya shafi haƙƙina ga waɗanda suka yi bisa ga kuskure, to na yafe musu, kuma ina fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Shugabanninmu Allah ya musu jangora, shugabanni na shura Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya ceci wannan al'umma da wannan haɗaka ta waɗannan dattawa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya.
Akan kuma waɗannan kalamai da yadda aka fito da su, sai wasu suke tafiya da tunanin kamar Sheikh Lawan Triumph, astagfirullah, ma'aikin kamar bai kai kima sosai a idanunsa ba. Wani za ka faɗa dangane da al'ummar da kila su tafi da wannan tunanin?
Hakika daga cikin hanyar da ake gane soyayya shine ya zama kullum ambaton masoyinka shine a bakinka, shine a zuciyarka, shine kake ƙoƙarin kwaikwayo. Wannan ita ce hanya da alama ta gaskiya ta addini da ta lafiyayyen hankali yadda ake gane wani yana son wani. Imam Ahmad dan Hanbali yana faɗa game da ma'abuta karanta hadisan Annabi da irin ƙaunarsu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, waje ta sa rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare wajen neman maganganunsa da tace su da yaɗa su a duniya, kamar da shi Annabi ne ya umarni bal bu anni walau aya. Yana cewa ahlul hadisi hum ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfusuhum sahibu. Masu karatun hadisi su ne tsantsar masoyin Annabi na gaskiya, domin ko da ba su abokance shi jiki da jiki ba, amma numfashinsu ya zama abokan juna. Kullum mai karantar da sunna, mai karantar da hadisi, shi kokarinsa Annabi ya ce kaza. Kana cewa Annabi za a ce sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita take nuna gaskiya. Shine wani masoyi da masoyi da masoyi yake cewa wa inni la ta'aruni li dhikraki hizzatun Misli usfurin ballalahu al-qatru. Hakika ambatanki yana son in shiga wani yanayi kamar na tsuntsun da ruwa ya jika jikinsa. To wannan dai shine ƙauna ta gaskiya. Kuma kamar yadda Alqadi ya faɗa cikin Ashawa, alamatu mahabbati ittiba'u sunnati, alamar da take nuna soyayyar Annabi ta gaskiya shine biyayyar sunnarsa sawu da kafa, maganganunsa da ayyukansa kana mai ƙoƙarin kwatantawa. So na san dukkan wanda ya san wannan ka'ida ta ilimi, to hasha wa kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba har ya mana irin wannan mummunan zato. To amma ga waɗanda kai musu haƙuri, ilimi mataki-mataki ne, la'alla su ba su fahimci wannan ka'idar ba ta ilimi da kuma ta lafiyayyen hankali yadda ake gane masoyin gaskiya. Su sai suka ɗauki soyayyar wani abu ne can daban. Waɗannan abin ka tausaya musu ne, abin ka ilmantar da su ne, abin ka dawo da su daidai ne. Allah maɗaukin sarki ya dacar da mu.
Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Shi kaɗai ka fi so kamar
Shi kaɗai na fi sama da in ka cire Allah, ba ni da masoyin da ya fi manzan Allah. Allah kan shi ne a gaba, shi kuma soyayyarsa ba ta yiwa sai da biyayyar annabinsa. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce in da gaske kuna so na, to ku bi masoyina. To wannan shine kololuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mana ba za ku taɓa zama masu imani ba sai kun so ni sama da kanku, sama da iyayenku, sama da ƴaƴanku. To wallahi wannan shine abin da muke akai. Muna iya sabawa da kowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa aminci, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya burin ƙasa sunnarsa ya zama ta mamaye ko ina da ina a duniya, ya zama ko ina ambatansa ake yi, sallallahu alaihi wasallam.
Daga ƙarshe akan makalla, akwai ire-iren al'umma wanda wani yana ciki, wanda wasu kalamai da aka yi amfani da su mu a nan ake cewa kamar malam kalmomin sun yi nauyi. Don za a ce da irin waɗannan
Hakika kowace al'umma tana da al'adarta. A al'adar ƙasar Hausa, da kaciya da shayi duk abu ɗaya ne, sai dai kamar yadda masana Hausa suke faɗa, akwai yaren yara, akwai yaren manya. Akwai kalmar da ba kuskure ba ce, amma ba a gaya wa babba. To irin wannan na yadda da wannan 100%. Abin da ya fi aula, ka ce shayi sama da ka ce kaciya, tare da cewa kaciya ba kuskure ba ce, amma li kulli maqamin maqal. Ma Laraba suna cewa da malamai, kowane waje akwai abin da ya kamata a faɗa a wajen. Allah ya samu dace.
Akan kuma muna muka fatan alkhairi, kuma muna fata insha Allah kamar yadda aka yi zaman tattaunawar nan aka cewa matsayin cewa da abubuwan da za su iya kawo irin wannan rudani cikin al'umma, malamai za su guje su. Muna ƙarfafa ka akan da'awa da al'amura da ake yi na ƙoƙarin a tsaftace addinin musulunci da kuma tabbatar da tauhidi. Muna kuma maka fata alkhairi, Allah ya kiyaye gaba.
Amin Malam Yakubu, na gode, na gode, aminu na kusa.
Irin al'amura da ake yi na ƙoƙarin a tsaftace addinin musulunci da kuma tabbatar da tauhidi. Muna kuma maka fata alkhairi, Allah ya kiyaye gaba.
Amin Malam Yakubu, na gode, na gode, aminu na kusa.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan wannan jawabin na Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin bayan kammala muƙabalar, inda a yanzu ya wannan tsokacin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.